A cikin watan Fabrairun nan ne ƙasar Kenya ta sanar da kafa dokar hana fita da daddare a ƙananan hukumomi shida da kuma shirin yin afuwa ga makiyayan da suka dawo da makaman da ke hannunsu bayan wasu munanan hare-hare da ɓarayin shanu da 'yan fashi suka kai a arewacin jihar Rift Valley. Sai dai bindigogi ƙalilan ne aka samu mayarwa ga hukuma, yayin da makiyayan suka ce suna buƙatar kare kansu a yankunan da ke da ƙarancin tsaro. David Lamoria ya aiko mana da wannan rahoton daga Lodwar, Kenya.
Makiyaya da 'yan kasuwa na tururuwar zuwa kasuwar dabbobi ta garin Lodwar da ke arewa maso yammacin Kenya domin sayan tumaki da awaki kalilan da ake saidawa. Ana hanzarin sake sayan dabbobin ne don maye gurbin waɗanda suka mutu sakamakon fari na tarihi da aka gani a ƙasar da kuma satar dabbobi. Makiyayi Peter Erod ya ce a cikin watan Fabrairu, 'yan fashin dabbobi sun sace masa shanu sama da 50 da kuma awaki kusan 200. Barayi ne ɗauke da bindigogi da ke sace mana dabbobi dare da rana. Ko a jiya wani ya yi yunƙurin sace min akuya. Mun kama shi, amma 'yan sanda suka tafi da shi. A cikin watan Fabrairu, ƙasar Kenya ta sanar da ɗaukan tsauraran matakan tsaro bayan da aka samu ƙaruwar satar shanu da kuma hare-haren 'yan bindiga a cikin watanni 6 da suka wuce, da suka yi sanadiyar kashe farar hula fiye da 100 da 'yan sanda 14 a yankin arewacin Rift Valley. Gwamnati ta tura sojoji yankin, kuma hukumomi sun sanar da sanya dokar hana fita da dare tsawon kwanaki 30.
We have armed bandits.
An sami 'yan bindigar da suka kai hari kan motocin haya, amma mun ɗauki matakan tabbatar da magance wannan ƙalubalen da aka samu a yau da kuma kowace rana. Jami'ai sun kuma ayyana ba da afuwa ga mutane ta yadda za su iya miƙa makamansu ga hukumomi, amma sun ce makamai kaɗan ne aka miƙa. Makiyaya sun ce suna buƙatar bindigoginsu don kare kansu daga hare-haren da ake kaiwa akai-akai. Asibitin Lodwar da ake tura marasa lafiya ya cika da jama'ar da suka samu raunuka masu nasaba da bindiga. Makiyayi Ingimo Kiringe ya ce barayin shanu sun harbe shi a kafaɗa. A sani na a tsawon rayuwata, haka abubuwa ke faruwa a nan. A kullum sai an kashe mutum, an kuma sace dabbobi. Duk lokacin da aka kai farmaki, dole ne mu taka musu birki ko kuma mu bi su da bindigogi. Ta haka ne kawai abubuwa ke aiki a nan. Matsalar satar shanu ta bazu zuwa iyakokin ƙasashen Uganda da Sudan ta Kudu. Lamarin da ke ƙara kawo damuwar cewa idan ba a magance matsalar ba cikin sauri, za ta ƙara girma.